Lalle wannan magana kala muna shan ta har muka gane ta da kyau. Tunda yau Arlit inda za ka gani ko yara na faɗa biyu da wuƙa suke faɗa. Wannan abin ya dame mu ƙwarai. Har ya sa muka za mu ɗauka wani ƙuduri, yau muke ɗauka shi insha Allah, kuma za mu wallafa shi shi ma. Bisa harka na wuƙaƙe, labari za na baka, example guda za na baka ya isa. Banda labarin da jama'a take kawowa da kukan da jama'a take yi, ni da kaina, ba wai wani ya zo ya gaya mana ba ko kuwa a labari aka bani, ni da kaina na sa hannuwa bisa renseignement wanda mazaunan garin suka bani, mun kama wajen wuƙa 420 da adda 224 jiya da daddare a cikin buhuhuwa. Muka samu wannan labarin, muka bincika, muka kama su. Don shi ne nake godiya ƙwarai ga al'umma wadda take kawo irin wannan labari, cikakken labari kuma labari ne na gaskiya. Don shi ne za na profite da wannan micro amma mutanen Arlit masu kawo irin wannan labari godiya, kuma musamman wannan mutum wanda ya bani wannan labari ina mashi godiya, tunda daga ni sai Allah shi kawai, babu wanda ya sani. Na shi ne nake ce mutane duk wanda ke da irin wannan labari, abin da bai gane ba, in bai same ni ba ya samu irina. Shi wannan harka bai cikinta. Yau kuma kamar ya yi jihadi zan cewa wanda ya samu muka kama wuka 420 da adda 224, kun san ko da kanku wannan mutum lada ma sai samu. To wannan jiya da dare muka kama su a cikin wasu mazaunan Najeriya da suka zo da su.
Shin ana iya har da mutane an kama?
Eh, mutanen ma suna nan gidan polis an kama su. Tunda ba mu san ba wani nihi za a yi da adda 220, me za a yi da su a wannan lokaci? Me za a yi da wuƙa 420 a wannan lokaci? Layya ma ta wuce. Kuma ko jiya da dare suka shigo Arlit. Dangance da wannan, Malam Mutari, ina nan ina ɗaukar ƙudurin da zai hana yawo da wuƙa a cikin garin wannan na Arlit. Lalle mun san akwai mutanen da a gadon su akwai wuƙa gare su. A gadon su suna da takobi. Amma abin da muka gani yanzu ba gado ba ne, yanzu ta'adda ce muka gani. Dangance da wannan, don shahe ma al'umma wannan hawaye kuma don tsare ma lahiyar jikinmu da jikin ɗiyanmu da yaranmu, daga rana mai kamar ta yau, yawo da wuƙa ya koma kamar crime. Ina nan ina buga takarda za na ba polis, duk wanda aka kama da wuƙa kamar an kama shi da laifi. Muna neman al'umma duka, yawo da wuƙa ba mu san ganin shi. Ba mu san mutane da wuƙaƙe. Polis, gendarmerie, masu unguwanni, masu gari, duk wanda kuka gani da wuƙa, in ba ku iya kama ba ku gama hukuma za mu kama ba. Don wannan za mu wallafa shi insha Allahu. Yau ina siyanta in ba polis, in ba gendarmerie a wallafa ta. Wuƙa mun haramta yawonta a cikin wannan garin. Paske abun ya kai ya wuce gona da iri. Ya wuce gona da iri. Kuna ganin wajen buhu nawa suka shigo har cikin garin mu jiya da dare. Yaran mu sun ɗauki wasu tabi'o'i suna faɗa da wuƙaƙe. Yau duk faɗan da za ka yi na baki ma bai ishe ka ba, sai ka ɗauki wuƙa ka sauka ma mutum ita. Kenan mu ba za mu liƙe ido bisa irin wannan abun ba. Dangance da wannan, wannan magana na yi ta yau, na yi ta gobe, za na kuma aikata ta in bi ta sau da ƙafa. Wuƙaƙe dai a nan garin, abin da ake ce ma arme blanche, wannan za mu soke shi.
Dokar ta shafi har da su wanda suke ƙirarin kamar su al'adar su ta riƙon wuƙa?
Lalle dai kam al'ada da yawa mutane na da al'adar ɗaukar wuƙa, ɗaukar takobi. Amma wannan mutane daga ganin su an san su. Yau abin da ke ciki ba al'ada ba ce, ba gargajiya ba ce, ta'addanci ne ke ciki. Wuƙa 20 ba mu taɓa ganin mutumin da ke ɗauke da su ba. Adda 224 ba mu taɓa ganin mutumin da ke ɗauke da su. Kenan polis za ta sa insha Allah da duk wanda dai Allah ya ba shugabanci, vraiment haraka ta wuƙaƙe mutane su maido hankalinsu bisa shi. Kan mu ji wani zarge-zarge na banza, wuƙaƙen nan amfanin da ake da su na kashe mutane ne. Mu ba za mu yarda ba kuma. Kenan wannan ita ma ƙudurin ana nan ana buga shi, za ni siyan shi in ba polis kuma mai aiki da shi. Don ka aiki yawo da wuƙaƙe, yawo da wuƙa a nan dai territoire na mairie na Arlit, wannan za mu hana shi.
Har masu tahiya suna saida su kama akan hanya ko wanda ake ganin suna ɗauke da adda ko
wuƙa? Mu dai wuƙa da adda, duk inda muka gani ta za mu amshe ta.
Kuma mutumin da ya ɗauke ta za mu hukunta shi. Wannan abin da ake yi na saidawa da wuƙaƙe da wani menene ne, wannan vraiment a lokacin da muke nan dai ciki bai da ma'ana. Ba mu ga amfanin da za a yi ba da su, illa ji ma mutane ko kashe su ko dirawa gidajen mutane. In mutum ya diro gidanka, abin da ke cikin gidanka ba mu gane shi ba, amma yawo cikin garin ga da wuƙaƙe da wani menene, wannan mun soke shi.
Me kuke fata ga jama'a?
Abin da muke fata ga jama'a, su gane su ba mu goyon baya. Abin da muke nema ga masu unguwanni, masu gari, duk kuma da association da groupement, duk dai wanda zai aje a faɗi wannan magana da na yi, inda ya gani akwai alamun wuƙaƙe ko suna shigowa, ya gaya mana da gaggawa. Kuma wannan magana mutane su wallafa ta, su yi sensibilisation abokansu. Shi wannan bai da sai gobe, a'a, daga na yi siyan takardar nan yau, gobe na fara, babu wani sensibilisation. Duk inda muka ga wuƙa za mu kama, kuma za a penalizan mutane.